يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Haƙiƙa dai ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu iyaye na gari a duniya bai wuce su ga sun jajirce sun ba 'ya'yansu ilimin addini da ilimin zamani. To wannan haka yake. Hakan ya sa a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 31 na watan 8 shekara ta 2025, ɗaya daga cikin makarantu a garin Malalin Gabas, wato makarantar Ka'ab bin Malik Academy, suka shirya wani gagarumin taro domin yin walima na saukan karatun Alƙur'ani mai girma na da dama daga cikin ɗalibai na wannan makarantar. An gudanar da wannan taro na sauka ne a ɗaya daga cikin makarantun firamare da ke garin Malalin Gabas. Daga cikin waɗannan 'yan sauka akwai Asiya B. Sa'id, wanda ɗiya ce ga Balan Ɗangata. To mun halarci wurin. Wasu daga cikin manyan malamai da kuma wasu daga cikin manyan baƙi sun tashi inda suka gudanar da jawabai daban-daban a bainar jama'a. Daga nan kuma aka kira wasu daga cikin waɗannan ɗalibai inda suka kawo abin da ya sawwaƙa na karatuttuka daban-daban. To daga nan ne kuma aka kira Asiya B. Sa'id ta karanto Alƙur'ani mai girma kamar haka.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Next.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, aka ba waɗannan ɗalibai ɗaya bayan ɗaya shahadarsu, inda aka karrama wasu daga cikin manyan baƙi. To daga nan kuma mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka halarci wannan taro na saukan Asiya B. Sa'id.
Sunana Abubakar Ɗangata Kaju. To, ina mai farin ciki da Allah ya sa na ga wannan rana, na ga kuma karatun da Allah ya sa ta karanto ayoyi da sauransu, kuma ina godiya Da malamai da suka koya musu wannan karatu. Ina matukan godiya.
Menene kiran ka ga sauran wato iyaye akan mahimmancin jajircewa akan karatu?
To a gaskiya ina kira ga iyaye su jajirce ma 'ya'yansu, su tura su makaranta saboda su ma su amfana su yi wannan karatu na ibada.
Sunana Jibrin Abdulwahabu. To na farko dai zan sanya mata albarka. Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka. Sauran kanninta kuma da yayyinta su ma Allah ya ba su ikon kaiwa wannan gaci. So su kuma masu shirya wannan sauka sun yi ƙoƙari. Yawa sun yi ƙoƙari daidai gwargwado.
To daga nan ne kuma muka garzaya gidan mahaifin Asiya B Sa'id wato Ballan Ɗangata a Malalin Gabas cikin garin Kaduna, inda ya shirya gagarumin walima domin murnan wannan rana da ɗaya daga cikin 'ya'yansa ta sauke Alƙur'ani mai girma. A wurin wannan taro na walima ya samu halartar 'yan uwa da abokanan arziki. To mun halarci wurin. Bayan an ci, an sha, an yi hani'an, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki da dangi, inda suka nuna farin cikinsu musamman game da wannan baiwa na saukan karatun Alƙur'ani mai girma da Asiya B Sa'id ta yi.
Sunana Sadiya Mahmud. Gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo. Gaskiya muna da manyan burika akan karatun 'ya'yanmu. Muna so su zama wani abu a rayuwa, su ma su zama masu taimakon al'umma. Kamar inda aka taimake su suka kawo wannan matsayi, alhamdulillah.
Balarabe Ɗahiru, alhamdulillah, gaskiya ina farin ciki kuma ina gode ma Allah da na samu ɗaya wanda hatta Allah ya bata ikon haddace Alƙur'ani kuma aka yi sauka lafiya. Godiya ga Allah, godiya ga jama'a wanda suka halarci wannan da 'yan uwa. Wannan ma fata, ana ma kowa fatan alkhairi. Allah kuma Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya.
Lahi Abdulkarim, gaskiya na ji farin ciki a raina yadda ya kamata, kuma ina ma Allah godiya da wannan abu da ya same mu.
To me wani kira za ka yi ma iyaye akan mahimmancin ƙara jajircewa akan karatun?
Gaskiya iyaye su jajirce, su dinga sa yaransu a cikin makaranta yadda ya kamata, su riƙe, su jajirce da su.
Bara'atu Muhammad.
To ina Bara'atu, ke ba kin halarci wannan gida don murnar walimar sauka da aka yi. To ya an dai ci an sha dai ko?
Lafiyar Allah.
Masha Allah. To me za ku faɗa game da wannan baiwa da Allah ya ma wannan gida?
Muna mata murna, muna taya ta murna, Allah mai da 'yan baya haka. Allah ya sa gida tsoron Allah.
Zainab Jibrin.
To ina Zainab, ga ki kin halarci wannan walima.
Eh.
Ya kike ji game da wannan sauka da aka?
Alhamdulillah, na yi farin ciki da wannan al'amari, wannan rana. Allah ya sanya mana albarka. Ubangiji ya ƙara musu buɗin azaƙa. Eh, Allah fishe mu taɓe a duniya da kiyama.
Sunana Adamu Abdulmumini Kajuru. Kai, na yi farin ciki sosai. Ina fatan alheri kuma.
Menene kiran ki ga sauran iyaye akan muhimmancin jajircewa kan ilimi?
Yau su dage su sa 'ya'yansu a makaranta. A lura da tarbiyyansu. Ka tabbatar ɗa ya je makaranta ya samu ilimi.
Sunana Jummai. Wannan yarinya yarinyan yayana ne. Wallahi mun ji daɗi. Mun ji daɗi. Sakamakon ta zama mana zakka a cikin family ɗinmu. Gaskiya mun ji daɗi, ba za mu taɓa kwatanta farin cikin da muka yi wallahi kamar na yau ba. A gaskiya mun ji daɗi, Allah ya mata albarka.
Ana Hafsat Dangata. Gaskiya na tashi da farin ciki sosai da sosai tun kafin kai filin gurin. Na tashi da farin ciki, ina ta addu'a, ina ci Allah ka nuna mana na 'yan baya haka. To abin da zan iya cewa kenan.
To menene babban burin ku game da muhimmancin jajircewa akan karatun yaran nan?
Hey, to muna nan dai muna jajircewa, muna taya su da addu'a. Allah Ubangiji ya nuna mana sakai lokacin da za su goya mu kamar da iyayensu suka goya su.
Na Amina Usman, a cikin farin ciki. Muna gode ma Allah. Ina cikin matuƙar farin ciki da ganin wannan rana.
Sunana Hajiya Aisha Muhammad. Gaskiya ina matuƙar farin ciki da aka gayyace ni na samu halartar wannan taro na saukar Alkur'ani mai girma. Ba abin da yake faranta ma mahaifi da mahaifiya daga irin wannan rana na wato ka sauke wani nauyi ne da Ubangiji Ta'ala ya ɗaura maka na ka tabbatar da cewa yaronka ya san Alkur'ani. Menene Alkur'ani? Alkur'ani shine komai na rayuwarmu.
Qur'ani ya nuna mana da za mu tafiyar da rayuwarmu baki ɗaya daga farko har ƙarshe. Wanda idan har muka bi wannan sharuɗan da Alkur'ani ya ɗora mu akan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, to haƙiƙa zuwan mu duniya ya zama mai amfani, kuma lahirar mu ita ma mun gyara ta.
To daga bisani kuma mun yi nasarar jin ta bakin Asiya B. Sa'id. A nata ɓangaren ta nuna farin cikinta na ganin wannan rana da ta sauke Alƙur'ani mai girma kamar haka.
Asiya, ke ce wanda cikin ikon Allah a yau kuka gudanar da wannan taro domin sauke Alƙur'ani mai girma da kika yi. Burin kowane ɗan adam ya ga irin wannan ranar da ya sauke Alƙur'ani mai girma. Ya kike ji a wannan rana?
Na jin farin ciki.
Kina jin farin ciki da kika sauke Alƙur'ani mai girma? Ya kika ji da kika ga taron jama'a?
Na ji daɗi saboda ba kowane ɗan adam ba ne yake samun abin da na samu ni a yau.
Suwa suka jajirce na ganin kin kai wannan matakin?
Iyayena.
Da kuma wa?
Da kuma dangina. Na gode sosai.
To daga bisani ta kawo abin da ya sawwaka na karatun Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تجزى كل نفس ما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin mai gayya mai aiki Balan Ɗangata, wanda ya nuna farin cikinsa na ganin wannan rana da ɗaya daga cikin 'ya'yansa ta sauke Alƙur'ani mai girma kamar haka.
Sunana Bala Ɗangata. Wannan rana kan ba za a taɓa manta da ita ba. A ce ka haifi ɗa ya taso tun bai shekara 12 ba a duniya ma ya sauke Ƙur'ani haka, to gaskiya abin farin ciki ne. Ƙwarai da gaskiya abin farin ciki ne. Duk da mu ba mu sami irin wannan background ɗin ba, amma su sun samu kuma suka yi amfani da wannan daman suka nuna hazaƙa. Tunda ai kana wurin kaga yadda karatun ya kasance, to wannan abun farin ciki ne gaskiya ƙwarai da gaske. Karatu fa ai ba hutu. Tunda ko ni nan da safen nan sai da na je anguwan sarki. Kai ka san makarantar da muke zuwa shekara wurin 15 da suka wuce. To ko da safen nan sai da na je, to kaga karatu ai continuously ne. Ba a cewa an daina, ai ta fara kenan kawai insha Allah.
To ya za ka faɗa ma 'yan uwa da abokan arziki an zo daga wurare daban-daban don taya ku murna?
Gaskiya jama'a sun zo kam, gaskiya na yi farin ciki. Fata na Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka da alheri.
Hawwa'u.
To Hajiya Hauwa, duk wanda ya kalli fuskanki zai ga ya cika da farin ciki da annashuwa. Wannan ya nuna cewa ke ce mahaifiya ga wannan hafiza wanda Allah ya bata baiwan Alkur'ani a yau. Tana ɗaya daga cikin wanda su sauke Alkur'ani. Burin kowace iyaye su ga irin wannan rana da 'ya'yansu suke saukan Alkur'ani mai girma. A naki ɓangaren ya kike ji a wannan rana?
Gaskiya ina cikin farin ciki, ba zan iya misalanta farin cikin da nake ciki ba.
Na'am. To
Ubangiji Allah ya nuna mana na 'yan baya haka. Insha Allahu muna sa ran shekara mai zuwa a zo a dawo bikin hadda.
Masha Allah. To a wani ɓangaren ga 'yan uwa da abokan arziki wanda suka zo daga garurruka daban-daban don taya ku murna wannan rana. Me za ki faɗa ma 'yan uwa tun daga kan ɓangaren ki da ɓangaren mijinki duk an halarci wannan gida don taya ku murna? Me za ki faɗa ma waɗanda suka zo?
Ina musu godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ubangiji Allah ya koma da su gida lafiya.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran iyaye, da fatan iyaye a duk inda suke za a jajirce a ga an ba 'ya'ya ilimin addini da ilimin zamani. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.